Kowa ya san halin da muke ciki a wannan ƙasar. Mu sani, ya ku bayan Allah, daga cikin abubuwan da za su iya taimaka mana na fuskantar irin wayannan ƙalubale shine dole sai mun dawo mun zama 'yan uwan juna kamar yadda Allah ya ce. Dole sai mun dawo mun kusanci juna, sai mun rage ƙiyayya da hassada da juna, sai mun rage yaƙar juna. Idan ba haka ba, to ƙarshe fitina za ta zo wadda za ta laƙume kowa da kowa. Sannan mu zamanto masu kishin al'ummarmu, masu kishin kanmu, masu kishin jagororinmu da malamanmu da shugabanninmu bakin gwargwado. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Abu na biyu, ya ku iyayenmu malamai, ku sani lalle akwai buƙatar ku riƙa kawar da kai ga saɓani wanda bai taka kara ya karya ba a tsakaninku. Lalle akwai buƙatar malamai su riƙa yi wa juna uzuri, su riƙa girmama juna, su riƙa mutunta juna. Amma idan ya zamanto malamai wannan yana zagin wancan, wannan yana aibata wancan, wannan yana sukar wancan, abin da bai taka kara ya karya ba a sati 2 ko sati 3 ana muƙabala a kansa saboda rashin aiki. Wannan wallahi illa ce wadda take rusa wannan al'umma. Domin ka'idar Ubangiji ne, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, sannan kar ku riƙa jayayya. In kuka yi haka, ƙarfin ku zai tafi, kwarjinin ku da komai naku zai rushe, ƙarshe kuma za a samu galaba a kanku. Da haka lalle iyayenmu malamai su yi haƙuri da saɓani ƙarami. Ba ce ba a yin saɓani ba, ba ce ba bambancin fahimta ba, amma lalle ya kamata a riƙa haƙuri, a riƙa tunkarar abin da shine mafi muhimmanci. Wannan ka'idar da kuke koya mana, idza jaa al ahammu wal muhimmu fal ahammu muqaddamun ala al muhim, to ya kasance an yi implementing ɗinta. Amma in ya zamanto babu tsari, ana sukar juna, ana aibata juna, babu shakka wannan shine abin da ke ba da dama ga makiya Allah. Dama Bahaushe ya ce sai bango ya tsage sannan kadangare ke samun wajen shiga. Kuma ku yi.